A karan farko tun bayan hawansa a karagar mulki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar magabatan ƙasar. Har ma zaman ya samu tagomashin halartar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Goodluck Ebele Jonathan da wasu tsaffin shugabannin ƙasar biyu. Kamar yadda wata majiya ke bayyana cewa babban abin da aka fi kalla yayin wancan zama na magabata shine batun zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar, wadda ta barwa ƙasar wani irin tarihi. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya taya jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Jigawa murnar lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a daidai lokacin da shugabancin jam'iyyar na jihar ke cewa ba ma za su shiga zaɓen ba, a je a ci daɗi lafiya. Wasu mabiya jam'iyyar APC a nan Jigawar da sun fara nuna mamaki kan yadda wasu da ke sahun manyan masu faɗa a kunshin gwamnatin jihar ba sa iya kashe kowace irin wuta da aljihunsu, kullum sai fakewa da abin da gwamnati ta yi. Misalan mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaje da ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Sautin sabon taken Najeriya kenan da aka sanya lokacin fara taron majalisar magabatan ƙasar nan, wadda ya ƙunshi tsaffin shugabannin ƙasar nan da manyan alkalai da kuma wasu daga cikin gwamnoni, dukkaninsu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, zaman da ya gudana a fadarsa da ke Bila, Abuja. Zaman wanda ya samu armashin halartar tsaffin shugabannin ƙasar nan da suka hada da Muhammadu Buhari da kuma Goodluck Ebele Jonathan, sai kuma Janaral Abdulsalam Abubakar da Janar Yakubu Gowon masu ritaya da suka shiga zaman suma amma ta manhajar Zoom. Kasalika a cikin wancan zama akwai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da kuma shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, sai kuma sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume, sai kuma wasu daga cikin gwamnonin jihohin wannan ƙasa. Wannan dai shine taron majalisar na farko tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi rantsuwa a ranar 29 ga watan 5 na shekarar bara ta 2023. Ko da yake harka wannan lokaci da muke haɗa wannan shiri babu cikakken bayanin abin da aka tattauna a gurin wancan taro. Sai dai tun kafin manyan bakin su shiga ɗakin taron, wata majiya da ta nemi a saka sunanta ta bayyana cewa babban abin da zai fi kanka ne tattaunawar shugabannin shine zanga-zangar nan ta tsadar rayuwa da kuma abubuwan da suka biyo baya. Kasalika baya ga wannan, a cewar majiyar akwai maganar samar da abinci da tsaro da sauran muhimman batutuwa da ake ganin su ne manyan abubuwa da suke ciwa al'ummar ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Tun kafin hakan dai, da dama cikin al'ummar ƙasar nan dai na ganin waɗannan abubuwa da suke faruwa marasa daɗi na daga cikin gazawar gwamnatin APC, musamman ma dai tsare-tsaren tattalin arzikin da ta sanya masu tsauri, wadda har ma wasu ke da yaƙinin cewa suke ta'azzara komai, kama daga tsadar man fetur har ma da wahalarsa a wani lokaci, sai kuma tsadar sufuri da karyewar jarin da dama cikin 'yan kasuwa. Tuni da wasu masana ke cewa hakan wata alama ce da ke fayyace rashin sanin ina aka dosa ga makomar talakan ƙasar nan daga ɓangaren shugabanni, baya ga toshewa kunnuwansu daga jin gunji da kuma kuka da roƙon da mutane ke yi. Ko da yake a lokuta da dama ba wai iya shugaban ƙasa ne kawai ke cewa da 'yan ƙasar ya san halin da suke ciki ba su ƙara haƙuri, har ma da waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin, musamman ministoci, kamar yadda shi ma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ke sake tabbatarwa da duniya cewa shugaban ƙasa fa na sane da irin rayuwar da talakan ƙasar nan ke yi.
Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'ummarmu suke ciki, kuma yana tausaya musu, kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren mu ga cewa al'ummarmu an ɗauki mataki na ƙarfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu ɗauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummanmu. In kuma ka lura, don abubuwan da ke faruwa, an kara minimum wage, albashin mafi ranta, daga 30,000 zuwa 70,000.
Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima kenan. Daga wannan sai mu da nan jihar Jigawa da batun zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi ke ci gaba da ya mutsa fagen siyasar jihar, musamman ma dai kan batun fam ɗin tsayawa takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli. Bukatar zaɓen dai kamar yadda aka sani ta bujiro ne a matsayin tilas ga gwamnonin ƙasar nan sakamakon hukuncin da kotun koli ta yi na cewa kul gwamnatin tarayya ta sake baiwa ƙananan hukumomi ko da sisin kwabo muddin da ba su da zababben shugaba, sannan kuma ta yi wa gwamnoni katangar ƙarfe da taɓawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu ko da bayan an yi zaɓa. Kafin hakan dai, kamar yadda kowa ya sani, tuni da dama cikin gwamnonin suka mika buƙatar yi wa dokar ƙananan hukumomi ga majalisun dokokinsu kwaskwarima ta yadda za su iya tsara gudanar da zaɓe ne kawai a lokacin da suka ga dama, sannan kuma su samu damar naɗa kan tomomi, zancen da gwamnatin tarayya ta ce san ba za ta lamunta ba. Kuda a nan jihar Jigawa dai irin wannan niyya gwamnatin jihar ta ɗaura, amma waccan doka ta wargaza shirin nata gaba ɗaya. Har ma cikin kwana kaɗan hukumar zaɓen jihar ta samu sahalewa daga gwamnatin jihar nata shirya zaɓe cikin lokaci kaɗan, da yadda waɗancan kuɗaɗe za su riƙa shigowa, tunda Bahaushe ya ce gaba da gaban wai aljani ya taka wuta. Sai dai tsare-tsaren da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ta bijiro da shi, musamman ma dai kuɗin fam ɗin da ta sanya, ya shigar da mabiya jam'iyyu mamakin manufar sanya naira miliyan 5 ga mai son tsayawa takarar shugaban karamar hukuma, sai kuma naira miliyan 2 ga mai son tsayawa takarar kansila ko da a wace jam'iyya ka fito. Fitar wannan labari ne ma dai ta sanya tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya taya gwamnatin jihar Jigawa da kuma jam'iyyar APC murnar lashe zaɓe da ba a ma kai ga yi ba, sai a ranar 5 ga watan Oktobar wannan shekara ta 2024. Ko da yake dama tuni shugabancin jam'iyyar PDP ta bakin shugabanta Alhaji Ali Idris Diginsa ta bayyana wa duniya cewa ba za ta shiga wancan zaɓe ba, kasancewar ta riga ta yi nazarin cewa ba za a yi mata adalci ba, baya ga zargin rashin tausayi a sanya kuɗin wancan fom.
Mun duba tare da tabbatarwa da cewa kwamitin koli na jam'iyyar PDP ya tabbatar cewa jam'iyyar PDP ba za ta shiga wannan zaɓe zalumin zaɓe ba. Saboda dalilai da muke da su wadda su ne suka tabbatar mana da cewa ba za mu shiga zaɓe ba. Ba ma tsammanin ita hukumar zaɓen ta jihar Jigawa za ta yi mana adalci, kuma ba za mu bari a cutar da mutanenmu ba. Saboda rashin adalci mutanenmu sun yarda da mu. Abu na biyu shine hukumar zaɓe ta jiha dukkansu shugabanninta 'yan jam'iyyar APC ne. Kuma kuɗin da aka sanyawa takardar tsayawa takara fom kenan ya yi yawa sosai, domin naira miliyan 5 ga chairman, miliyan 2 ga ɗan takarar kawunsila. Saboda haka idan kawunsila 287 za su tsaya takara, sai kowa sai ya biya naira miliyan 2. Kuma idan ciyamomi a jam'iyyar PDP za su tsaya su 27, dole ne za su biya naira miliyan 5 so 27, wadda in kai jimlar kuɗin ga baki ɗaya ya kai naira miliyan 709. To idan jam'iyyu 10 cikin 60 da ake da su a wannan ƙasa, 10 su shiga zaɓen a jihar Jigawa, kaga za a saba musu kuɗi naira biliyan 7 da miliyan 9. Saboda haka ba mu yadda da wannan ba, ko ta ƙasa ba ta da wannan tsarin, balle ta jihar Jigawa. Akwai zalunci a cikin wannan. Saboda haka ba za mu yadda a zalunci mutanenmu ba. Mun yi nazari domin cewa wannan kuɗi idan mun ba da ina za a sa shi. Kuma harkar zaɓen da ake tsari an yi cikin ƙwararren lokaci, mun neme su da cewa su yi zaɓe a baya, suka ce mana ba za su yi zaɓe ba, sun ɗaga sai shekarar baɗi.
Shugaban jam'iyyar PDP jihar Jigawa Alhaji Ali Idris Diginsa kenan. Wadda ita ma jam'iyyar hamayya ta NNPP ta gudanar da zaɓen masu ruwa da tsakinta a wannan rana, duk dai kan wannan batu na yiwuwar shiga zaɓe ko kuma akasin haka, kamar yadda a baya suka yi ikirarin maka gwamnatin jihar a gaban kuliyaman ta sabo muddin ta ki aiwatar da zaɓen ƙananan hukumomi. Sai dai duk da wannan gunaguni na tsadar fam ɗin yin takara, a ra'ayina tsohon kansila Honorable Gambo da Yanu ya ce a ganin sa miliyan 5 ga mai son yin takarar ƙaramar hukuma, miliyan 2 ga mai son yin takarar kansila ya yi kaɗan.
Ko da yake ya fara ne da martani ga jagororin jam'iyyar PDP.
Wai ba za su iya sayan fom naira miliyan 5 zuwa naira miliyan 2 ba. Ni a tunanina, a tunanin duk wani ɗan jam'iyyar APC da talakan jihar Jigawa, wannan kuɗin fom ɗin da hukumar zaɓe ta sa, wallahi tallahi yayi kaɗan.
Ko 'yan jam'iyyar ku fa suna kuka da wannan abin. Wasu ma suna ga kamar dan masu aka ba ma
Wane ne ya faɗa? Wannan ɗan APC ne ya zo ya kuka ya ce fom yayi tsada?
Kana so ka ce ba sa faɗa?
Mu in san mu ne a ce fom ɗin kansila naira miliyan 10, na ciyaman naira miliyan 20. Ina so 'yan jam'iyyar PDP da duk wani ɗan hamayya a jihar Jigawa ya tafi jihar Adamawa, nawa ake sayar da fam? Naira miliyan 10. Kuma idan Ali Diginsa bai manta ba, kwanan fa da suka ajiye a Malam Madori, kwanan da suka ajiye a Hadeja, kwanan yana nan mun ɗauko mun kawo fadar gwamnatin jihar Jigawa. Irin yadda suka auna haka za a auna.
Su haka suka sayar da fam a lokacin su?
A in ai yanayi ne zuwa yake yi. Kuma idan mutum ba tsoro yake ba, idan yana da farin jini, talakawa su je saya masa, ya je sai fam na takarar kansula ko ciyaman a jihar Jigawa. Ina gaya maka, kansulolin nan 287, ciyamomi 27, wallahi jam'iyyar APC za ta kawo, domin iya aikin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, muna yin tawassali da shi kawai ma talakawan jihar Jigawa za su ce A wannan yanayin ka je ka duba, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya inganta harkar noma, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya inganta harkar ilimi, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya inganta harkar lafiya.
A wannan yanayin da ake magana.
Duk wata harkoki da kake tunani na inganta rayuwar talaka a jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi ya gama.
Tsohon kansila Honorable Gambo da Yani kenan. Shi kuwa tsohon kansila daga mazaɓar Ajaura a ƙaramar hukumar Taura, Honorable Sayyadi Kokoci, ya zo wannan fili ne yana mai tsokaci kan abin da ya shafi shawara ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi ta yadda kwalliya za ta ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Kira ga mai girma gwamna kuma na ƙara bashi shawara akan al'amuran da yake gudanarwa na game da mulkin jihar Jigawa bisa adalci, kuma ya kalli duk ƙaramar hukumar da ta yi masa adalci, ta taimake shi ko ta mutunta shi, ya kamata a karrama su a cikin wannan yanayi da ya gabata na zanga-zanga a faɗin jihar Jigawa da ma ƙasa baki.
Kamar waɗannan al'umma?
To, kamar mutanen ƙaramar hukumar Miga. A ƙaramar hukumar Miga, ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatin, mutanen Miga sun zamo waɗanda ake cewa ta Bahaushe yake cewa kun fi uwa san ɗanta. Abin da yasa na ce sun fi uwa san ɗanta shine mutanen Miga a yau dai, ban ce gobe ba domin ban santa ba kuma ban je ta ba, Allah bai bani iko na ganta ba. Yau mutanen Miga sun fi mutanen ƙaramar hukumar Kafin Hausa ƙaunar Malam Umar Namadi.
Me suke buƙata da har kake cewa gwamna ya kai masa ɗauki, duk da suna da wannan babbar kujera?
Duk aikin da ya kamata a yi musu, a yi musu aiki na gari na nuna daɗi da farin ciki da yadda suka hana 'ya'yansu, suka fi ƙarfin 'ya'yansu. Mun tabbatar da cewa yanzu karamar hukumar Miga, Right Honorable Haruna Aliyu Dangyato ya ba su tarbiyya ta siyasa, ya ba su tarbiyya ta ganin mutuncin juna, ya ba su tarbiyyar da Miga za ta samu ci gaba.
Kana cewa gwamna ya kawo masa ɗauki na menene matsalar da har kake cewa aka masa ɗauki?
Ɗauki na ayyuka, musamman inda nake gaya ma kwanaki na yi program akan hanyar Sabon Garin ta Kanebo zuwa Hantsaki zuwa Daba, ta tafi Jamaga, ta tafi hanyar Kano zuwa Hadeja. Godiya ta ga mutanen karamar hukumar Kazaure da suka yi zama a ƙarƙashin jagorancin kwamishina environment Magajin Baban Kazaure, suka yanke hukunci ba su da zaɓi, ba gida-gida, kowace mazaɓa ta tafi mazaɓarta, stakeholders na mazaɓa da jam'iyya su je su zauna su kawo ɗan takarar kansila a matakin ƙaramar hukuma. Kuma duk wanda gwamna ya ga cewa ya dace ya bashi ƙaramar hukumar Kazaure, sun amince, sun yadda. Saboda haka kowace ƙaramar hukuma ta yi koyi da irin abin da ƙaramar hukumar Kazaure ta yi.
Kwada shi ma ɗan Lare A Mato daga dai jam'iyyar ta APC ya zo wannan fili ne don nuna alhini ga abubuwan da suka faru a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa.
Kada Allah ya ƙara kama mana irin wannan rana. Wasu da muke magana da su da fili da kafafen watsa labarai, mun faɗa musu zanga-zanga ba ma buƙatar ta. Duk abin da zai zamto alkhairi a jihar Jigawa da ƙasa gaba ki ɗaya, mu al'ummar jihar Jigawa shi muke nema, domin manufofin mai girma gwamna ba ƙaramin manufofi ba ne na ciyar da jihar Jigawa gaba. Matasa, kar a sake kiran ku da irin wannan abubuwa ku zo ku ce za ku yi zanga-zanga. Tun da aka ƙirƙiri jihar Jigawa ba taɓa samun gwamnan da ya bai matasa dama ya ɗauke su aiki permanent a ma'aikatan noma.
Amma ba gani ƙorafe-ƙorafen da suka bayar akwai gazawar gwamnatin taku?
Shi dukkanin dan adam tun yana cikin mahaifiyarsa ina kwana 120 Allah yake rubuta dukkanin abin da zai faru da shi. Wasu hasada, wata kyashi, komi rabo ne. Banda wannan gwamnatin a jihar Jigawa ba taɓa gwamnatin aka ɗauki ma'aikata 6,000 aiki, kuma musamman idan kai bibiya a matsayin ka na ɗan jarida, dukkanin wa'annan mutanen matasa ne. Haka zalika a ma'aikatar da ta Habibun nan a online ake sawa mutane suke a tallafa musu domin.
Mun dogaro da kai. In ba a gwamnatin Malam Umar ba a taɓa wannan ba kuma.
Wasu fa suna kawai 'yan jam'iyya ne da 'yan uwa da abokan arziki ke samu.
Ito idan jiya an yi a wannan gwamnatin, ai ba haka take ba, ai abin ya je ƙasa kuma wannan suke dangulawa sun gani. Kiran da zana yi da duk wani mai kujera a jihar Jigawa, in ka ɗauke da Habibu har kwamishinoni, dan Allah dan Annabi ku koyi da mai girma gwamna Malam Umar Namadi. Bai cancanta a ce a gwamnatin nan a ce komi gwamna za a ce, komi gwamna za a ce ba.
Ba gani ko ba su damar da ya su duk waɗannan abin da kuke buƙata.
Ai a jihar Jigawa wannan matasa fa 'yan shekara 30, shekara 40, ko kafin zanga-zanga nan mutum 150 mai girma gwamna ya baiwa aiki, ya baiwa appointment a jihar Jigawa don su taimaka masa kuma a taimaka jihar Jigawa. Don haka lalle wannan abin gwamnati ta matasa, ana sa wasu matasa tsirare a cikinmu suna abin da ba shi kenan ba. Ku wa Allah, ku Annabi, ku farga, ku kalli abin da halin da ƙasa take ciki, ku kira ga 'yan kasuwa, ku wa ƙasa addu'a, ku wa gwamnati addu'a, komai zai zo sauƙi.
Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da na Sama'ila Bobo Sakwaya, wadda ke jajantawa gwamna Malam Umar Namadi da sauran mutane na dangane da abubuwan da suka faru marasa daɗi yayin waccan zanga-zanga.
Musamman abin da ya faru na 'yan kwanakin nan da suka wuce na zanga-zanga. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba, kuma dukkanin talaka bai ji daɗi ba, haka shi ma mai mulkin ba daɗi ya ji ba. Saboda haka ina jajantawa gwamna mai girma, babban gwamna, sahihin malami, Malam Umaru Namadi Dan Modi, da abin da ya faru. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ƙara takaita wannan abu.
Wani zai ce ba kwa so a faɗa gazawar gwamnatin naku ne, shi yasa kuke kewaye kewaye.
Ba wajen faɗan laifi ba ne na. Magana ce ta ibtila'i. Ibtila'i ko ya shafi kowa, ya shafi mai mulki, ya shafi talaka, ya shafi yaro, ya shafi jariri. Yanzu zanga-zangar nan kaga fa abin da ta jawo mana yanzu. Litar mai 700 muke sayan ta, yanzu ta dawo 900 da wani abu. Da ba wannan zanga-zanga, masu dakon mai za su yi dakon mai su kawo shi ƙasar nan, su kawo shi jihar nan. Wanda suke yawa a waje za su yi oda su kawo shi ƙasar nan. Talakawa su saya, masu abin hawa su saya. Amma dalilin zanga-zanga ba wani mai trailer da ya yarda mota.
Za mata za ku yi magana gwamnati ɗauki matakan sassauta al'umma rayuwa maimakon wannan abubuwa.
Gwamnati ai ta riga ta ɗauka. Ba ka da labari gwamnatin tarayya ta yi zama da Dangote, Senate sun yi zama da Dangote, Rep sun yi zama da Dangote akan bashi dama ya yi tace mai ya sayar akan naira, ya sayar wa 'yan Najeriya. So idan har Dangote, tun da gwamnati ta bashi wannan dama, cikin ikon Allah mai zai zama kamar ruwan sha ne a jihar a Najeriya gaba. Da wannan nake kira ga 'yan uwana talakawa, ga 'yan uwana 'yan siyasa, da 'yan uwana ɗalibai da almajirai, mu rinka kai zuciya nesa, mu rinka kai zuciya nesa, mu yi haƙuri. Duk abin da sanyi bai kawo shi ba, zafi baya kawo shi. Duk abin da sanyi bai kawo shi ba, zafi baya kawo shi. Mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'o'i. Allah ka sanya shugabanninmu a tafarki madaidaici. Allah ka sanya shugabanninmu akan tausayin na ƙasa. Ubangiji ya ba mu ikon da za mu bi su.
Ismail Bobo Sakwaya kenan daga jam'iyyar APC. To da yake yayin waccan zanga-zanga an yi fashe-fashe har ma da sace-sace da ɓarnata kayayyakin gwamnati da kuma na ɗaiɗaikun al'umma, wanda hakan ya jawo jami'an tsaro suka riƙa cika hannu da matasa da aka kyallo fuskar su sun taya ɓera ɓari yayin waccan zanga-zanga da kuma ɓarnar da aka jawo. Sai dai kuma kama matasan da kuma kawwame su da aka yi zuwa yanzu ya sanya magabatansu shiga damuwar rashin ganin 'ya'yan nasu a fili, har ma hakan ya sanya Ali Usama ke nema musu afuwa a gurin lamba ɗayan wannan jiha.
Ina daɗa nemawa wa'annan mutane da aka kama kai tsaye alfarma a wajen mai girma gamna. Ba don koyo saboda mai girma gamna, wa'annan mutanen akwai mutanen da garanti iyayensu ba sani ba suka je. Wasu kuma su ne suke nemo iyayen abinci. Yanzu suna nan wasu dattawan, wallahi tallahi rai ka koyi mata kai saboda yaran su ba sa nan masu nema musu abinci.
Wai a gida aka kama su ne ko a ina?
Ba a gida aka kama su ba, ka sai ta kaddara ba wanda ba ta fadawa. Kuma abin da yasa muke nema alfarman nan, shi mai girma gwamna malami ne, ya sani Allah yana buƙatar yafiya dan yana yafewa mai yafewa.
Shikenan a daina hukunci akan laifin da ko wani ya aikata?
Ai Allah ya sa kowane hukuncin, amma kuma ya ce yana buƙatar mai yafiya. Wannan yafiyar tana da matuƙar amfani, tana da hi a duniyance, tana da hi kuma a lahirance, sannan tana da hi a siyasance. Mai girma gwamna, mutukar abin da yasa ni Alu Usama nake baka wannan shawarar, wallahi karrama mutane da daraja mutane da yadda kake da ƙoƙarin aiki a jihar Jigawa, ba na so ka taɓa balb da hannu. Mai girma gwamna, mutanen nan suna cikin wani hali, kuma ko yanzu idan mai girma gwamna ya ce a saki bayan Allah nan, za a sake su. Sannan kuma yan jam'iyyar adawa irin mu, idan ba dan darajar mutanen ba, sai mu ce kai ta riƙe su. Mu wannan daidai ne, mu zo za mu ci zaɓen mu a tsuntuwa.
Ko dai akwai naka na jika da aka riƙe ne yasa kake ta neman wannan mafita?
Billahi lazi babu ɗaya, ni kawai jini annabi ya ce Musulmi dan uwan musulmi ne, bayan Allah nan suna riƙe. Mai girma gwamna, ni Ali Usama Birnin Kudu ina daɗa nema mutanen nan alfarma da ka taimaka ka sake su. Amma kuma idan misali ya zama sakin su ya zama da wahala, mu ba zaɓe za mu ci NPDP a tsintuwa. Shi yasa nake so mai girma gwamna ka taimaka ka sau su dan darajar ka ta ƙara ɗaukaka. Kuma kowa ya san kai malami ne, kuma ka san Allah yana son mai yafiya, ka yafe musu, kai ma Allah ya yafe maka, mai girma gwamna.
Da wannan sai mu ji ga kalaman matashi a Tahir Laraba da shi kuma yake ganin rashin dacewar yadda waɗansu jagorori ke gaza yin maganin matsalolin da suke tasowa daga aljihunsu. A kullum sai zuba idan sai abin da gwamnati ta yi. Tahir Laraban dai na wannan magana ne kan rashin kunna wutar lantarki, musamman ma dai a babban titin helikwatar 'yan sanda zuwa Indiyan Kwatas.
Ya ilahi, a ce wai a gwamnatin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, a cikin manya-manyan cabinet ɗin da gwamnatin mai girma gwamna yayi shi a masarautar Dutse. Abin da yake ba mu mamaki, yau ɗauki babban titin da ya tafi na helikwatar 'yan sanda. Wannan titin, ko kuma in ce wannan area, area ce wanda take buƙatar tsaro. Sifika lamba 3 a jiha, kana kan wannan titin, wato kai ka ɗau wuta ka kai gidanka, gidan kowa, ko me zai same su ya same su.
Ban gane me kake nufi.
Shuwajo.
Sauran zo me kake nufi da
Me bature yake nufi da security light? Ka ɗauka haske ka sa wa mutane. Yau gwamnatin nan fa, ka tuna kafin Dan Moɗi ya zo an haura shekara 7 tun lokacin Sile ba a kunna wutar kan titi a cikin garin nan. Amma mai girma gwamna ya zo ya saka ake kunna wutar security light. Amma tun da gwamnatin Dan Moɗi ta zo, wannan wutar wanda ta kama daga rawun ta shiga helikwatar 'yan sanda ta tafi tsohon kwatas ɗin gidan 'yan majalisu, wannan gurin a rufe yake, kullum a duhu yake. Idan security ake nema, a nan helikwatar 'yan sanda take. In security ake nema, a nan gidan speaker yake.
To wai haƙƙinsa ne ya sa a tada inji a bada wuta ko kuma a kunna wuta a ga haske?
Hakkinsa ne a matsayinsa na ɗan APC. Duk abin da ake so gwamnatin APC ta aiwatar da abin alkhairi ya fi kauri a nan, ko ba a nan yake ba.
Amma shi doka ta ɗora nauyin cewa a kunna a kunna.
Ba nan tsaya, abin da muke nufi shine yau mun yi bincike, mun yi bididdigi na ɓangaren DCDA, mun bi duk wanda suke da alhaki a harkar security light nan. An ce mana matsala ce ta kuɗi. Yanzu matsalan nan idan ta kai miliyan 10, ka yarda ba za ka iya zarewa a cikin kuɗinka?
Ina gwamnati ta tafi? Ina gwamnati take?
Gwamnati tana yi. Ai bari a gaya ma abin da ake so, amfanin su ka yarda a jikin gwamnati idan sun ga problem a gefe su sanar da mai girma gwamna, ko su za su iya ɗauka idan abin bai taka kara komai he gwamnati ta zo ta yi.
Ai wani zai ce ma kamar da abin da yake damun mutane na yanayi ya kamata a ce a tare magana, ba zancen haske ba.
Wannan ɗaya tana ɗaya daga cikin mu fa abin da muke so, duk abin da zai kawo gwamnatin matsala in mun ji mu zo mu faɗa a gyara.
A Tahir Laraba daga jam'iyyar APC kenan. Idan muka da nan karamar hukumar Dutse kuwa, kalaman Muhammad Musubahu Jamilu Dan Taura za mu ɗauko. Wanda ya zo wannan fili ɗauke da kalaman yabawa guda daga cikin kusoshin jam'iyyar APC a nan karamar hukumar Dutsen, sakamakon yadda ya ce wancan dattijo ya bar baya da ake alfahari da ita tun kafin a je ko ina.
Ga dattijo alawa irin ta da Alhaji Dr. Mai Fulani Dutse, saƙonka ya zo, ɗanka, jininka, wanda kuma ya gadanka, tunda kai Allah ya taimake ka, Allah ya rufa maka asiri gaba da baya. Yau ka haifi 'ya'ya sun gaje ka, to ɗanka Bayero Mai Fulani da Mustapha Mai Fulani, saƙon nan ya zo gare mu na mai girma gwamna, wanda suka ce a madadin mai girma gwamna shine duk abin da zaman lafiya bai kawo ba, rahin zaman lafiya ba zai kawo ba.
Wani irin saƙo ne wannan ne?
Saƙo ne duk mutumin da zai kira ka a siyasance ya nemi haɗin kai na a ci gaba, ba magana gida-gida, ya faɗi ya ce saƙon mai girma gwamna ne. Haka Bayero Mai Fulani ya gaya mana, haka Mustapha Mai Fulani ya gaya mana. Kaga kenan laya ta yake rufi. Mai Fulani, ka koma ka zauna a wannan falon naka, za mu ci gaba da zuwa allonmu kake rubuta mana alifin ba'un ta'un a siyasance, domin mun ga wanda muka yi a baya da masu cewa 'ya'yan marasa asali. Kai ko a Dutse ka fi ƙarfin a kalle ka Mai Fulani a ce gaba da bayan ka baka da asali. Ai laya ta yake rufi.
Anya kuma wani sabon zance ne a dafa Ɗan Taure zo da shi?
Babu magana sabon zance, Dan Toro kowa ya sani, Panadol ne dan irge mu a asibiti, mu likita ya sani. Saboda haka in ka kira mu duk abu na ci gaba za mu yi. Saboda haka Bayar Mai Fulani, Mustapha Mai Fulani, saƙon ku ya zo yanda kuka kira mu mun isar, kuma sako ne na mai girma gwamna. Dama mu babu wani saƙo da muke so mu sani.
Akwai wani saƙon ne kuma ba na baka ba.
Duk abin da yake mu a Jigawa shine a kawo mana zaman lafiya, domin duk abin da ya ga mutum ya samu ko ya ci gaba, lafiya ce ta kawo. To muna godiya Dr. Mai Fulani, ƴaƴanka sun gaje ka, kuma alhamdulillah duk abin da za su yi na shawara su neme mu, kuma za mu amsa kira.
Muhammad Musbahu Jamilu Ɗan Taura kenan. Magargade da kalaman Buhari Abdullahi na mazaɓar Kwangwar daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wadda ke cewa sun yi maraba da zuwan ƙungiyar nan da ke nema wa al'ummar mazaɓin wajen Birnin Kudu 'yanci daga zargin cewa an take musu haƙƙinsu ta wajen rashin basu mukamai da kuma ma nuna suna da muhimmanci a siyasar ƙaramar hukumar.
Kamar yadda muka fara jin wannan ƙungiya mai kare haƙƙin 'yan ƙauye a gidajen rediyo.
Suna bayanan su, mu daman muna ta Allah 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 ya sa su yi mana mazaɓar Kwangwara. Saboda mu ƙurjin a cikin cikinmu yake. Mazaɓar Kwangwara a cikin mazaɓu tana daga cikin wacce ta yi APC sama daga ƙasa har sama. Amma kamar yadda kuke magana SA wani sakatare ba wanda muka tsinta a mazaɓan nan tamu. Saboda haka in muka duba mu 'yan mazaɓar Kwangwara, tsakani har ga Allah kusan za mu iya cewa mu aka fi cuta. Amma saboda haka kamar yadda kuke magana cewar in PDP ta cire ɗan cikin gari, aka APC ta cire ɗan cikin gari, insha Allahu mu ma mun karɓa, ba za mu yi su ba, ba wanda za mu yi a ciki. Kuma kamar yadda dai muke daɗa sanar da ku, akwai mutane da dama daga sassan mazaɓan nan, duk muna tare da su a gurin nan. Don Allah, kamar yadda wannan ɗan uwana ɗan ƙadangaren nan ya yi magana, wannan sun ba mu aiki, mu yi ƙoƙari yadda muka saba bin akwatuna da kuɗinmu muke cirewa, muke bin gidajen mata, muke bin anguwa-anguwa, muke don mu ga jam'iyyar mu ta kai, saboda ba munafurci a zuciyarmu, mu ba kuɗin muka sa a gabanmu ba, kihi muka sa na jam'iyya. Amma tun da abin ya zama haka, kamar yadda ake maganan eja, yanzu nan rabon magani za a yi na MMC, kan ka ga mutumin ƙauye ɗaya za ka ga 'yan birnin kudu kusan guda.
Buhari Abdullahi daga jam'iyyar APC a mazaɓar Kwangwara ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Zini da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.